Da yawa za ka ga gaskiya wasu kwanan ba ina tare da wani cikin ma'aikata ne na gwamnati.
Eh, na'am.
Da kansa ya ce wallahi malam wasu abubuwa mun san din ba daidai ba ne, amma ba su da yadda za su yi.
Ƙwarai.
To su me matsayin irin wannan? Domin yanzu wani gaskiya yanzu bayanin nan da kai la'akari da shirin mu yana bin duniya.
Eh, na'am.
Za su ji, za su gani.
Ƙwarai.
To wani zai ce to shi yanzu ya zai.
Shi ne ya bi tsarin da annabi ya tsara ɗin nan cewa marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adaful iman aw kama qala alayhi salatu wasalam. Duk wanda ya ga wani mummunan abu ya gyara da hannunsa, mana iko, in yana da hurumin yin haka.
Mm.
In kuma ba huruminsa ba ne ya magana ko in kuma ba zai iya magana ba ya ƙi abin a zuci.
Mm. Mm.
Kamar yanzu da yawa yanzu ka ma'aikacin kwastam yana aikin kwastam sai ya ji yau cewa abin fa ba abin nan, haka ba yadda zai larura ce sai ya ƙi abin a zuci yana yi karhan.
Mm. Mm.
Ko ba gaskiya ba, ba yadda zai yi.
Mm.
Akwai abin da shi addinin musulunci addini ne mai tsari, mataki uku ne. Ka gyara da hannunka, ma'ana iko. In ba za ka iya ba ka yi magana a gyara. In ba za ka iya ba ka ƙi abin a ranka. Kamar yanzu wanda suka samu kansu a cikin ma'aikata sun san abubuwa kaza ba kyau, ba ƙa'ida ba ne, kuma ba yadda za su.